Da Babban Goro wanda ke zo muku daga nan Queen Amina TV. Sunana Amina Ilyasu.
Jinin da ake haifan yara da su, da mai sikila da ba mai sikila ba, a farkon haihuwa iri ɗaya ne. Amma yanzu ci gaban zamani da kuma bincike da kuma ilimi, kamar da kowa ya sani, za a iya gane mace na ɗauke da yaro mai ciwon sikila tun ma kafin a haife shi.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Dandalin nan namu ne na Babban Goro da ke zo muku daga nan Queen Amina TV. Sunana Amina Ilyasu. Kamar yadda kuka sani, dandalin Babban Goro dandali ne da ke kawo muku hira tare da manya-manyan mutane. Ya Allah, 'yan siyasa ne, 'yan kasuwa ko kuma wasu mutane da suka yi fice a wani fanni na rayuwa da suke taimakon jama'a. To idan ba ku manta ba, wannan wata, wato watan 10 wanda ake ce ma Oktoba, wata ne da ake hidimtawa masu lalura na amosalin ƙashi, wato sickle cell anemia. Ta dalilin haka ne wannan dandali namu na Babban Goro ya yi tattaki ya taɓo asibitin Barau Dikko da ke Kaduna, inda muke samun zanta yau da Dr. Lawal Halliru, hamshakin likita mai ta'amali da masu lalurar sickle cell anemia. To yanzu bari mu juya ragamar magana zuwa gare shi don mu ji daga wannan dakta me ake ciki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masu kallon mu za su so su ɗan ji takaitaccen bayani game da karatunka zan ce, ko rayuwarka, ko jin daɗin ka ne.
To, Lallai fa.
menene?
Kamar yadda mai jama'a masu kallo da saurare, barkamu da warhaka. Kamar yadda mai gabatarwa Amina ta faɗa, suna na Lawal Haliru. Kuma ina aiki ne yanzu a asibitin koyarwa na Barau Dikko da ke nan Kaduna, wanda ke ƙarƙashin jami'an Kaduna State, wato Kaduna State University. Na yi karatu na a Zaria ABU, sannan na samu ƙwarewa a ɓangaren yara daga kwalejin Afirka ta Yamma na koyar da ƙwararrun likitoci. Kuma na fi mu'amala, kamar da ta faɗa, akan ɓangaren yara, kuma yaran wanda suke da ɗauke da matsaloli na jini, wanda ciwon sikila na ɗaya daga cikin matsalolin jini muhimmai da kan shafi yara, musamman a wannan ƙasa tamu Najeriya. A taƙaice dai, ɗan taƙaitaccen bayanin ko ni wane ne kenan.
Na'am. To a likita Dr. Lawal Halliru, wai idan aka ce sickle cell, amosalin ƙashi kenan, menene wannan abu?
To, ciwo ne kamar yadda aka sani, akwai cututtuka daban-daban a duniya. Shi wannan ciwo yana shafan mutane ne ta dalilin gado wani matsala ko kuma wani naƙasu a cikin jininsu da akan gada daga wajen uwa da uba. Wannan bayanin na da mahimmanci sosai saboda kauce ma yanayi na a fara tunanin ko aljannu ne ko sammu ne ko kuma laifin uwa ne ko laifin uba ne. A'a, ciwo ne da akan samu ta dalilin gado, wanda matsalan ya samu ne ta wani canji da aka samu akan ƙwayayen halitta namu, wanda su ne aka suke ba da jini ma mutum. To wannan naƙasun sai ya jawo jini na masu ciwon sikila yana shiga wani yanayi da ya ɗan sha wahala haka saboda rashin ruwa ko zafi ko kuma yanayin gari haka, sai ya lanƙwashe kamar lauje. Shi ne ma'anar sickle ɗin. Maimakon ya yi yanayi kamar faifai haka, sai ya mokaɗe ya zama kamar lauje. Dalilin sa mai suna sickle ɗin kenan.
Sickle, eh.
Wato lauje, sai wayannan ƙwayayen halitta na jini wanda suke da launin ja, wanda kuma su ne suke ɗaukan iska daga jikin mutum, daga huhu, su kewaya da shi ko ina a jikin mutum. Maimakon su kasance a yanayin faifai yadda ya kamata a ce haka suke, sai su mokaɗe, su lauye, su yi kamar lauje. So wannan mokaɗewa da suka yi sai ya hana wayannan ƙwayayen halitta da jini shiga inda ya kamata su shiga. Sai ya zama kamar magudanar ruwa ne, amma akwai datti da leda da ciyawa, sai toshe ruwan ya kasa wucewa. To a hanyar jini, ruwan nan jini ne, A cikin jinin nan akwai sinadarai da yawa. Muhimmi a ciki shine iska. Idan iskan nan, idan jinin nan bai wuce ba, iska bai je wajen wani ɓangaren jikin mutum ba, to duk ɓangaren da iskan bai je ba ta dalilin toshewar jinin, to sai yaro ya fara samun zafi, ya fara samun ciwo da kuma sauran matsaloli da ka iya faruwa ta dalilin rashin wucewan jini daidai yadda ya kamata. A taƙaice wannan shine shine Amosanin ƙashi.
Shine amosanin ƙashi. Na'am. Likita, na ga akasari in yaro aka haifi yaro yana da shi, ba a ganewa sai ya girma. Eh, to bashin ba a ganewa ne in yana ƙarami, ko kuma bai yi mishi ciwo in yana ƙarami sai ya kai wani lokaci, kuma ya ake gane shi?
To alhamdulillah. Amsa maganar ki ta na ƙarshe zan fara magana. Da ba za a gano mai ciwon sikila ba sai bayan an haife shi ya girma. Amma yanzu ci gaban zamani da kuma bincike da kuma ilimi, kamar da kowa ya sani, za a iya gane mace na ɗauke da yaro mai ciwon sikila tun ma kafin a haife shi. Tun ma kafin a haifi yaron za a iya ganewa akwai wannan matsalar ciwon sikila ɗin. To amma ɓangaren maganar ki na farko kusan haka ne. Abin da ya sa ƙarancin fahimta ne da kuma ƙarancin kayan aiki ya sa ba a ganin alamun yaro na da ciwon sikila sai ya kai kaman misalin wata 5, wata 6 zuwa wata 7. Dalili ko shi ne jinin da ake haifan yara da su, da mai sikila da ba mai sikila ba, a farkon haihuwa iri ɗaya ne. Ko mutum na da sikila ko bai da sikila, farkon haihuwan shi jinin iri ɗaya ne. Amma daga baya sai jinin ya canza ta dalilin tsari da ke cikin mutane tun fil azal. Sai mai sikila sai ya koma sikila, mara sikila kuma sai ya zauna ba mai sikila ba.
Sai ya zama irin
To amma kamar yadda na ce yanzu, ba ma wai jinjiri ko wanda ya ɗan manyanta ba, a'a, tun kafin a haifi yaro ma, idan uwa na buƙatar a gwada a gani ko abin da ke cikinta sikila ne ko ba sikila ba, za a iya gwadawa.
Za a iya gwadawa.
Za a iya gwadawa, eh.
To kamar da daidai wata nawa?
Tun da kaman kusan mai sauraro ya san idan mata sun je awo an fi maganan cikinsu a matsayin mako-mako, ba a matsayin wata-wata ba. Sai a ce mako 10, mako 20. Tun daga mako 16 zuwa mako 20. Ya danganta da tsarin da asibitin za su bi wajen ɗibo wasu daga cikin ƙwayan halittar jinin da ke ƙasa, da ke cikin cikinta. To sai a gwada, sai a ga a wannan yaron sikila ne. Wannan yaron
Zan gane kamar a ce wata 4 kenan.
Wata 4, eh, to shi ne kamar sati 20 ɗin kenan, 16 zuwa sati 20.
Sha shida, eh.
Eh, to ana iya yi, kuma ana iya yi a nan ƙasar, ba ma sai an je wani ƙasa, wani gari mai nisa ba. Ana yi in akwai buƙatar a hakan, to za a yi. Amma da wannan maganar cewa, amma mafi yawanci akwai matsalar kuɗi, yana da ɗan tsada haka, sannan kuma ai za a yi amfani ne da allura da wasu kaya a ɗibo jinin da ke cikin mahaifan uwa na yaron. Kin ga akwai shige-shige da yawa, sai an wuce jikinta, an shiga cikinta, An je mahaifa, an wuce mahaifa, sannan za a ɗibo.
An shiga can. Har a ɗebo nashi.
Har a ɗibo nashi.
An basira.
Ana iya yi, ana yi, ana yi, kuma za a gama a wanye lafiya kuma insha Allah.
To likita, ka ɗan bamu ƙiyasi mana, kamar yakan kai nawa in za a yi irin wannan gwaji?
Wato ya kusan sai da komai a ƙasa, a gari, ba kuɗi ne kaɗai abin da ake kalla ba. Ana kallon farko menene buƙatan, dalilin da zai sa a haka, sannan kuma sai a kalli akwai haɗari wajen yi ɗin ko ba haɗari. Mafi yawanci ana yi ba haɗarin komai. Sannan kuma sai a kalli menene maƙasudin yin gwajin kafin a haihu. To waɗannan su ake kalla a matsayin kuɗin. Sannan kuma akwai maganan ko kaya ne, in kika zo siyan kaya yanzu, in kika je, mutanen Rigasa su yi haƙuri, in ka je ka sai kaya a Rigasa, kuɗin kaya a Rigasa ba daidai ke da kuɗin kaya a Maitama ba. Maitama na Abuja. Eh, to kin ga a ce ga kuɗi naira kaza ne, ya danganta da inda aka je aka yi gwajin da kuma wane ne ya zo yin gwajin. Amma ana yi ne kawai idan akwai buƙatar a yi haka.
Ah, okay. Idan akwai buƙata kenan.
Amma mafi alfanu shine a kula da yara masu ciwon sikila. Abin da ake buƙata a yi musu, a yi musu. Abin da ba sa buƙata a yi musu kuma, a yi ƙoƙari wurin ganin an kauce musu cewa kada wannan ciwon ya dame su sosai. Kuma wani abu mai mahimmanci sosai, ba ma maganan a gano yaro na da sikila ko bai da sikila ba, faɗakarwa.
Musamman irin wanda kuke ɗin nan yanzu, don a sani ya ne za a yi a guje ma haifan yara masu ciwon sikila. In kuma an haife su, ya za a yi wurin ganin an kula da su. Misali, faɗakarwa irin wannan da kuma waɗansu masu yanayi irin wannan, ɗaya daga cikin manyan hanyoyi da ake bi kenan wurin ganin an guje ma yara masu ciwon sikila. Ta hanyar mene? Ta hanyar kowa ya san menene jinin shi kafin a yi aure.
Yauwa.
Jini ba a ce mutum yana da blood group A ko blood group B, irin wannan yana da amfani shi. Amma a san shin wannan mutumin yana da ɓurɓushin sikila ko bai da shi. Wannan matan tana da ɓurɓushin sikila ko ba ta da shi. Idan mutum ya gane cewa shi bai da ɓurɓushin sikila, to ko ya auri wanda ke da ɓurɓushin sikila, ba dole ba ne a ce sun haifi yaro ko yarinya mai ciwon sikila. Amma idan mutum na da ɓurɓushin sikila, shi miji kenan misali, ita kuma amarya tana da ɓurɓushin irin wannan sikila, to a musu bayani don su fahimta. Wannan kasancewar duka suna da wannan ɓurɓushin sikila ɗin yana iya bayuwa wajen ganin sun haifi yaro ko yara masu ciwon sikila ɗin. So irin wannan bayanin, musamman irin wanda kuke da shi, ne muhimmi sosai. Ba maganar naira nawa za a biya wajen ganin yaro na da sikila ko bai da sikila ba. Yawwa.
To kai likita, kamar waɗanda sukan za su yi aure. In aka gano suna da ɓashe ne kace ko ɓashe-ɓashe?
Burbushin, burbushi. Wato bari in ƙara bayani akan wannan burbushin. Kowane mutum, da ni da ke da duk masu sauraron mu, kowa yana da uwa da uba. Ko ba haka ba? To idan mutum a matsayina na ɗa, to ni rabin babana ne kuma rabin mamana ne. Ita ma maman nawa rabin ta babanta ne, rabin ta mamanta ne. Haka a ta yi, a ta yi, a ta yi. To burbushin shine idan mutum kamar ni yanzu misali, sai a ce ɗaya daga cikin iyayena yana da nau'i na burbushin sikila, sai kuma na gado. Amma ɗayan bai da shi, ban gado ba. To ya nuna kenan rabi na akwai burbushin sikila, ɗaya rabin kuma babu.
Akwai
Eh, to in kuma na aure wanda take da irin wannan yanayi kamar nawa, to akwai yiwuwan in ɗibo rabin sikila na in bata, in ba ɗanta, ita ma ta ɗibo rabin ta ba ɗanmu, sai mu haifi yaro shi complete, shi gaba ɗaya shi sikila ne. Shi yasa idan mai sauraro zai tuna, mun ce gado ake daga uwa da kuma uba, ba wai daga uwa ita kaɗai ko daga uba shi kaɗai ba, a'a, daga uwa da kuma uba.
To zai yiwu a ɗauko na mutum guda kawai?
Zai wuya. Na ce zai wuya ne domin shi ne amsa mafi sauƙi. Ai zai wuya, kamar yadda zai wuya a ce mace ta haihu ita kaɗai ko mutum ya samu ɗa shi kaɗai. Sai dai an buƙaci ga mata ga miji, sai a samu yaro. To kuma sai rabin maman da kuma rabin baban ne suna da ciwon, sai a samu yaro mai sikila idan hakan ya faru. Amma daga ɗaya kawai zai wuya gaskiya. Ko da mai sikila ne ya auri wanda bata da sikila gaba ɗaya, ba kasancewan yana da sikila ko tana da sikila ba zai sa ce kuma ɗan zai zama mai sikila ba.
To jama'a, kada ku tsinduma cikin daɗin wannan hira da yawa ku mance, saboda kun san da muka je hutun rabin lokaci mu dawo. A kamar yadda kuka ji, bayanai ne likita ke ta korowa akan wannan yanayi na cutar amosalin ƙashi wanda aka fi sani da sikila ko kuma sickle cell anemia a yadda aka saba faɗa. To kafin mu ci gaba, bari mu ɗan je hutun rabin lokaci mu ɗan kurɓa ruwa mu dawo. Ku dakace mu. To jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku manta, dandalin nan namu ne mai albarka, wato Babban Goro, da ke zo muku daga nan Queen Amina TV. Idan ba ku manta ba, mun kwana a inda muke zantawa da likita game da ciwon na amosalin ƙashi, wato sickle cell anemia, inda yake bamu bayanai. Da bari mu ci gaba mu ji a sauran bayanai daga likita, wato Dr. Lawal Halliru kenan. Likita, akwai wayanda idan za su yi aure, in aka same su kowanne na da burbushin nan, aka ce musu kada su yi aure, sai su ce su wallahi ba su iya rabuwa da juna. Dan ba na manta, a kwanaki a Benue ma a yi haka, aka zabga biki. Na ce to ya za a yi? Suka ce to sun ce ba su iya rabuwa da juna. To likita, banda rabuwan nan, ba wani abu da za a iya yi masoyan juna masu burbushin nan su yi aure?
Kamar da kika faɗa haka ne gaskiya, amma kowane lokaci muka sami yanayi irin wannan, abin da muke ƙoƙarin jawo ma hankalin mutane da shi shine ba sai mutum ya fara ƙoƙarin neman auren yarinya ko mace ta fara ƙoƙarin yin aure da wani za a fara tambaya akwai ɓirɓishin sikila ko babu ba. A'a, ya kamata a ce mu iyaye tun kafin ma yaran mu su girma har su kai lokacin da za a fara maganan auren shi ko aurenta, mu san menene kalan jinin su. Iyaye su san kalan jinin 'ya'yansu tun kafin yaran masu girma. Sannan su riƙa faɗakar da yara akan muhimmancin abin da ya sa aka ce ga kalan jinin su, saboda kada abu ya nisa a zo a samu yanayi yadda kika ce ya samu a Benue. Kusan ko ina yana samu. Kuma saboda abu guda biyu ne. Na farko, ciwon nan da gaske akwai shi, ba ƙarya ba ne, kuma yana da tada hankali da wahalarwa da kuma sa damuwa sosai ga masu shi da kuma 'yan uwa da suke kula da masu shi ɗin. To da gaske akwai ciwon. Wasu za su ce za su yi ne saboda ba su san ciwon ba, ba a faɗakar da su sosai sun san yanayin ciwon ba. So faɗakarwa na da amfani sosai. Magana na biyu kuma shine 'yanci. Kowa na da 'yancin abin da ya ga daman yi, ko ba haka ba? Ina son yarinya, ina da ni AS ne, ita AS ne, ta yarda na yarda za mu yi aure, shikenan. Amma hakan yana bayuwa ne ta dalilin abu na farko da na faɗa, rashin sanin meye ainihin ciwon. Amma ba zai yiwu a ce mutum don kai AS ne, wanda za ka aura AS kuma ya yarda ya aure ta, ta yarda ya aure shi, wani ya ce ba a yarda a ɗaura auren ba. Doka a Najeriya za ta iya hana mutum daman wannan, duk da cewa dai akwai masallatai da majami'u da suke ƙoƙarin faɗakar da mutane da cewa a yi gwaji a kawo kafin a yi auren. Duk wannan ƙoƙari ne ganin cewa dai yadda a gudu tare a tsira tare.
An kawar da wannan matsala.
Amma kuma ban jin akwai dokan da ya ce to a hana wane yin aure don ya ce zai aure ta, ko a hana ta aure don ta ce za ta aure shi. Ra'ayi ne da kuma gamsuwa da shi. Amma fahimtar da faɗakarwa na da amfani sosai, domin in ma mutum zai shiga cikin irin wannan yanayin, to ya shiga da sani. Ba wai ya yi ne akan ban sani ba, a'a, na yi ne kawai da sani na. Amma ana iya ƙoƙari a ce to shikenan, ni AS ce, matar da zan aura AS ne, ana iya yi, duk da cewa dai ba mu cika son faɗin maganan gaba gaɗi ba. Ana iya zuwa a ce to shikenan, bari a zaƙulo ƙwan halittar maniyyi na mijin wanda ba mai S ɗin ba ne, sannan kuma a ɗauko ƙwan halitta na uwan wanda ba S ba ne, a haɗa a kwalba, sannan a sa mata a cikin mahaifanta.
Kana nufin wannan shi kaɗai ne hanyar da za a iya dojewa? Babu wani magani da za su sha wanda zai hana?
Gaskiya in akwai maganin ban sani ba. Sai dai a je a haɗa yaron wanda ake kira test tube baby. To in aka ce a haɗa test tube baby, za ki ga cewa ko mutum ba faɗa ba ya san akwai tsada.
Haka.
So mafi a'ala shine mutum ya fahimta ni AS ne. So idan na auri AS akwai yiwuwar mu haifi sikila.
Kuma shi yaron idan aka haihu shi ko kuma daga cikin ciki, ba abun da za a iya mishi a kawar da wannan Eh.
Wai a canza shi? In an riga an haifi yaron kuma ya zo da ciwon sikilan, za a yi mashi dashen ɓargo. Canza ɓargon shi gaba ɗaya sai ya koma ba sikila ba.
Yana jariri?
A'a, in ya girma lokacin da kai akwai hanyoyi da ake bi na a
Ok, a'a, ina nufin tun kafin nan.
A'a, gaskiya akwai bayanai da ake yi a sha karan dafi, a sha daddawan Katsina ko Daura da sauransu.
Babu abun da wani ko magani babu? Eh.
Duk wannan hanya ne kawai, har ma kuma shan abin da ake kira stem cells. So wannan kada mu ba da tasiri sosai a game da su. Mafi yawanci gaskiya bincike bai tabbatar da abin da suke cewa ana yi ba. Amma ɓargo, canza ɓargo yana warkar da mai ciwon sikila gaba ɗaya. To amma bayanin ta yadda ma ba za a samu yaro mai ciwon sikila ba ya fi fiye da a ce a zo ana waɗannan abubuwan daga baya.
Kamin mu yi nisa likita, shin wai ina son ka yi bayani akan ɓurɓushin nan. Don wani in ya ji bai san meye ɓurɓushi ba, wato nau'i nau'i na bambancin jini wannan abun.
Okay. A asibitance an ɗaura ma ana kiran ciwon sikila da ciwon mutum na da SS guda biyu.
Na'am.
Wato S ɗin shine ya gado S da ke nuna akwai yiwuwan idan ya haɗu da wani S ɗin a samu yaro mai ciwon sikila. Ko kuma mutum ya ɗauko A, A shine lafiyan shi lau. Wani samfuri ne na jini da ke cikin Jikin mutum wanda shi aikin shi shine ya ɗauki iska ya kewaya da shi jikin mutum gaba ɗaya. To kamar yadda na faɗa daga baya da farko, mutum rabin shi ya gado wasu daga cikin ababen da ke jikina ni yanzu da kuma ke, wasu daga ciki gado kika yi daga wurin mahaifinki da mahaifiyanki. To haka ni ma wasu daga ciki na gado ne daga wurin mahaifina, daga mahaifiyata. To haka gadon yake. Wannan gadon ya haɗa da kalan jikin fatan mutum, ya haɗa da kalan idon shi, yanayin shi, dogo ne, gajere ne, da wasu dai. To duk waɗannan ilimin na sanin a ina waɗannan gaje-gajen suke, ilimin fasahan aikin asibiti ya sa duk an gano su. To shi wannan sinadari mai ɗaukan jini an gano inda yake, labarin ko kuma in ce tsarin shi bayyananne ne, ilimi ya gano, an san yadda yake. Ana iya samun yanayi da zai zama akwai naƙasu a ɗaya daga cikin iyayen na wannan ƙwan halittar da ke samar da jini da ke ɗaukan iska a jikin mutum. In aka samu yanayi da uba na da wannan rabin, uwa tana da rabin, shi ne na kira shi da sunan burbushi, sai suka yi aure, to duk suna iya gadar ma da 'ya'yansu abu mara kyau su biyu. Gado ne, ana iya gadon abu mai kyau ko kuma a gaji abu mara kyau. Misali, ban ce gajarta abu mara kyau ba ne, amma sai aka samu yanayi da uwa doguwa ce, ko kuma in ce bari amfani da launi, uba baƙi ne, uwa fara ce. A gidan za ka ga an haifi wasu yaran farare, an haifi wasu yaran baƙaƙe.
Haka.
To it means kenan uban ya gadar ma wasu yaran da baƙin shi, ita kuma uwan ta gadar ma wasu yaran da farinta. Wani lokaci kuma sai a samu gamin gambiza, ka ga yaron fari-fari, baƙi-baƙi. Wannan shine takaitaccen bayanin gado. To idan an gado rabin sikila ɗin a wurin uba, ya gadar da rabin, shi a wannan yanayin shi baban rabin shi sikila ne, rabin shi ba sikila ba. Haka ita ma uwan, amma wajen gadon sai ta bayar da sikilan, shi kuma uban ya bayar da sikilan, an haɗa ma yaron SS guda biyu kenan. Amma in yana da AA guda biyu lafiyayyu, lafiyar shi lau. In kuma ya gado mai kyau ɗaya, mara kyau ɗaya a wurin iyayen shi, shi ma dai zai fito lafiyar shi.
Ko akwai adadi na yawan masu wannan lalura ko a duniya ko a Afirka ko kuma a Najeriya, duk dai inda dai za ka ɗauko dai?
Wato ya kamata a ce da mun yi wannan magana ma tun farko. A takaicen takaitawa, akwai masu ciwon sikila da yawa a duniya. Amma abin da zan gaya mai sauraro shine ba wata ƙasa guda ɗaya a duniya da alƙaluma suka nuna sun fi Najeriya yawan masu sikila. Ƙwarai kuwa.
Najeriya dai?
Eh, ciwo ne da ya fi shafan mutane baƙaƙe da kuma alaƙa da ciwon su baƙaƙen fata.
Ok, masu kenan ban da iri na ko?
A'a, ba irin halitta ba, farin jiki na in dai mutum wanda ake kiran su baƙaƙen fata, blacks kenan, ko in ce 'Yan Afirka kenan.
Wato 'yan Afirka kenan.
Su wayannan baƙaƙen su ciwon ya fi sama sosai. Akan samu waɗansu Larabawa haka da wasu wanda ke gefen Turawa, amma dai wannan ciwon kama ya fi shafan
ya fi shafan baƙaƙe 'yan Afirka.
Kuma ba wata ƙasa da ke da baƙaƙen fata da yawa kamar Najeriya.
To Najeriya, aiki ya same mu.
Yauwa, shi yasa ma muke farin ciki da irin wannan faɗakarwa, domin idan za a yi faɗakarwa mutum ya gane inda yake, to za a rage alƙaluman ma wanda ake haihuwa. Da bayani na nuna akan haifi yara kusan 300,000 duk shekara masu ciwon sikila. Amma yanzu abin ya ragu da kusan rabi. Bai fi a ce 100,000 zuwa 150,000 ba. Amma ko da 150,000 ma muka tsaya a kai duk shekara, kusan 100,000 a Najeriya ake haifar su. A Najeriya ake haifar su. Kuma kasancewan dukkanmu daga Sokoto zuwa Calabar duk baƙaƙen fata ne, amma mutanen arewacin Najeriya sun fi yawa. So haka an fi samun Eh, ai Saboda abu biyu ko fiye da biyu.
Arewa kuma? A Najeriya?
Na farko, yawan baƙaƙe, yawan mutane a arewacin Najeriya ya fi a kudancin Najeriya. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, wayewan 'yan arewacin Najeriya bai kai na kudancin Najeriya ba. Tuntuni mutane sun gane su gwaje-gwajen a gane ni akwai alamun in haifi mai sikila ko ba alamu, mutum ya kauce. Amma mu har yanzu wannan wayewan bai yawa ba, amma ta dalilin aikace-aikace irin naku, Za a samu cewa ƙarin bayanin ya yaɗu, sannan kuma yawan masu sikilan da ake haifa zai ta ci gaba da raguwa.
Wato likita, na riga na tsinke akan wannan arewan da ka ce mu a arewa.
Kada mu rasa hope. Yanzu misali, bari ba ki misali da ƙarshe. Shekara 40 da suka wuce, masu ciwon sikila ba sa da za su rasu.
Eh, haka ne.
Amma yanzu a asibitin mu akwai ɗan shekara 75 mai ciwon sikila.
A to likita, Bari mu je mu sha ruwa don in ɗan samu kaina tukuna.
Yana zuwa asibiti kuma.
Bari mu je mu sha ruwa in ɗan samu kaina. Kuna ji, mutanen arewa? To wallahi ya kamata mu mu saurari wannan hira.
Kar ki ta ɗora mana laifi. Muna ci gaba, muna samun ci gaban mu ma.
Akwai buƙatar 'yan arewa ku saurari wannan hirar sosai don mu ji an ce abin ya fi tasiri a arewa. Me yasa? Sai mun dawo mu ji, ku dakace mu. To jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku manta, dandalin ku dai ne na Babban Goro daga nan Queen Amina TV. Kamar da kuka sani, muna akan hira har yau jiya tare da dakta akan masu wannan lalura ta amosanin ƙashi, wato sickle cell. To bari mu ci gaba mu ji a sauran bayanai. Arewa, saurara ku ji. Likita, ka ce ya fi yawa a arewa, ni fa tsoro ya kama ni. Gaya mana me yasa ya fi yawa?
Ɗaya mafi sauƙin fahimtar abin da ya sa fi yawa a arewacin Najeriya, saboda gaskiyar magana shi ne arewacin Najeriya mun fi yawa. Mun fi yawa.
Na ɗaya.
Duk alƙaluman da ke fitowa za a ga cewa a arewa ne mutum ɗaya na da mata huɗu da 'ya'ya 20, 30. A kudu mafi yawanci namiji ne ɗaya da matan shi guda ɗaya da 'ya'yan shi guda huɗu, biyar. Mu 15, 20, 30. To inda duk abu yawa za ka fi samun shi da yawa ciki. Na biyu kuma sun ɗan fi mu wayewa gaskiya. Sun fi mu sanin menene kalan jinin mutum. Sannan kuma me mutum zai yi ya kauce ma samun masu irin wannan ciwon. Amma mu ɗin ma dai muna ci gaba, akwai ci gaban samun ƙarin bayani ɗin da kuma amfanuwa da ƙarin bayanin da aka samu wurin sanin menene jini na da kuma me kuma ya kamata in yi bayan na san jini na.
Na ga yanzu ma ba a ɗaura aure sai an yi gwaji.
Yawa, eh, ba a ɗaura aure sai an yi gwaji. Kuma yana taimakawa sosai, duk da cewa mutum na iya cewa to shi kenan, ni bari in je wani wuri da za a ɗaura min aure ko wani gwajin ba ne. Amma in ya fahimta ta fahimta, to an fi samun yiwuwan fahimta cikin sauƙi fiye da a ce a fara rigingimu akan ni sai na yi, ni sai na yi, ko da an ce kada in yi. To wannan su ne wasu daga cikin dalilin gaskiya da ya sa aka fi samu a arewacin Najeriya. Yawwa. Amma aka samu ƙarin wayewan da kuma haihuwar namu da yana nan gaskiya, mun fi kowa haihuwa.
A muna nan fa daren, muna nan ba gudu ba ja da baya. Likita, ko akwai wasu abubuwa da ya kamata mai wannan lalura ya bari ko kuma wasu abubuwa da ya kamata ya riƙa ci?
To zai fara tun daga haihuwan shi ne. Lokacin da aka haifi yaro, duk wani abu da ake buƙata yaron da aka haifa a yi ma, ko da sikila ko ba sikila, a yi mashi. A ba shi nonon uwa a kan a farko, ba haɗa tare da an haɗa da wani abu ba, da rigakafin da ya kamata a ma yaro a yi mashi. In yaro bai da lafiya, a maza a kai shi asibiti. Sannan duk bayanin da aka yi daidai gwargwado, iyaye su ƙoƙarin ganin cewa sun bi dokokin da aka ce a bi. Lokacin sanyi a sa ma yara kaya masu kauri, lokacin zafi kada a kiba musu kaya da yawa, kada a takura yara wajen yin abin da ya fi ƙarfin su. Ba wai a hana su yin wasa ba, za su yi wasan su daidai gwargwado, amma kada a matsa musu akan yin abin da ya fi ƙarfin su. So in kuma an ce a zo asibiti ne, a je asibiti. In an ce a sha magani ne, a sha magani. Duk suna taimakawa sosai wajen ganin an rage ma yara samun matsaloli. In kuma tsautsayi ya sa yaro bai da lafiya, a yi maza maza a kai shi asibiti a duba shi. Sannan kuma duk da dai akwai yanayin rayuwa na yanzu, abin da ma'aikatan asibiti suka nemi mara lafiya ya yi, to a yi mishi. In an ce ya sha magani, da daɗi ba daɗi, ya ƙoƙari ya sha magani. Sannan kuma a riƙa neman bayani. Iyaye da su masu ciwon sikila ɗin in sun zo asibiti su riƙa ƙoƙarin yin tambaya. Na ji kaza a jikina, me ake nufi? Na ji kaza a jikina. To shawarwarin da aka ba su yana taimakawa sosai wajen ganin tasirin ciwon ya ragu sosai a cikin masu irin wannan ciwon.
To masha Allahu, likita barka da ƙoƙari, da fatan dai kuna jin daɗin wannan hira. To yanzu dai muna kawowa ƙarshe a hiranmu da likita, kun dai ji bayanan da ya koro, amma kafin mu rufe bari mu ɗan tsokani likita kaɗan. Likita, bari mu dawo ta kanka. Kai likita ne kuma kullum kana ganin mutane bila adadin masu shigowa, ya Allah ma waɗanda kake ta'ammali da su wajen ainihin aikinka ko kuma waɗanda ke shigowa asibitin kawai. Shin akwai wata mara lafiya a cikin asibiti da ta taɓa cewa tana son ka?
Ah, Allah ya sa ba sani ba. Sai kina so aure na ya mutu kenan.
Kira zo ki A to, ni ba ko ta sani ko ta ce dai, ni ba ta gaya mun ba.
Ba za a rasa ba. Ba ta gaya maka ba?
Bata gaya mun ba.
Kuma baka ɗan ga alama ba haka?
Abin da ke so gane, likitan yara ne.
Ko wani ƴan rangwaɗa ko
So yara na, likitan mu a na asibitin, yaran da muke kula da su daga haihuwa, ran da aka haife su, minti 1 da haihuwa har zuwa shekara 15, duk yara ne.
Eh, ai uwayensu na kawo su ai, kuma ba kowace uwa ce ke da aure ba.
Mazan ke kawo Mazan ke kawo.
Akwai da ba su da aure.
To kila ita ma mai gana tana so ne, ita ma mai gana tana da aure. Tambaya ne ko ba?
To kun ji likita har rufe min baki.
A ni ba rufe miki baki ba.
To jama'a, masha Allah, da haka kuma muka kawo ƙarshen wannan hira tare da Dr. Lawal Halliru na nan Barau Dikko a Hospital da ke nan jihar Kaduna. Jama'a, a kalli wannan hira, kuma kada ku manta ku bibiye duk abin da likita ya faɗa saboda ƙarin ilimi akan wannan lalura ta amosalin ƙashi. Ku ci gaba da bibiyan mu a kafafenmu na sada zumunta, wato social media, Queen Amina TV, muna nan a YouTube, Facebook, Instagram da kuma TikTok. Jama'a, a nan zan huta, ta ku dai ce Amina Ilyasu, sai an jima. Assalamu alaikum.